Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace budurwa da take neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da izinin Allah. Haka zalika duk mace bazawara da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A duk mace budurwa ko mace bazawara da take ta so za ta yi aure amma kuma manema ba sa zuwa wajenta, ko kuma a'a, maneman suna zuwa amma da zaran an ce wa mutum in har da gaske yake turo iyayensa a zo ayi magana, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Ita kuma macen tana ta so za ta yi aure amma ba ta samu dai manemi tsayayye guda ɗaya wanda zai zo ya turo iyayensa wajen iyayenta ayi magana ba. To insha Allah wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki sami miji da izinin Allah. Haka zalika in dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki samu miji da izinin Allah. Domin wannan sirri mujarrabi ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara ba ta yi shi ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan mata da kuma zaurawa. Duk mace budurwa da take da so za ta yi aure amma kuma samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, ita kuma tana ta so za ta yi aure. To albishirinki, ki amfani da wannan sirri. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Allah zai ba ki miji, ke ma za ki aure da izininsa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara take ta so za ta yi aure amma kuma manema ba sa zuwa wajenta, zaurawa ba sa zuwa wajenta. To insha Allah ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na zaurawa da izininsa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki samu miji, za ki aure da izininsa insha Allahu ta'ala. Haka zalika in dai mace bazawara mijin aure take nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki samu miji, za ki aure da yardar Allah. Ko da ace mace tana da iska, iskan nata yakan hana samarin isowa gida, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu. Allah zai kawo miki mafita, za ki samu miji ki aure cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirri shine, duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi, to Allah zai ba ki miji na gari. Allah zai haɗa ki da miji na ƙwarai. Allah zai kawo miki nagartaccen namiji wanda idan ya aure ki za ki ji daɗin zama da shi, za ki farin ciki, za ki madalla da zama da shi insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai mace mijin aure take nema ko budurwa ko bazawara, to kawai mace ta yi amfani da wannan sirri.
Za ki ga yadda Allah zai yi ikonsa, za ki ga yadda Allah zai gudanar da al'amuransa a kanki in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko idan mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi, to za ta bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai mace sai ta tashi. Bayan ta tashi sai ta yi alwala. Idan ta yi alwalan nan, to za ta zo za ta yi sallan nafila ne raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama sai ta yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan ta faɗa, to sai mace ta ƙudurta niyya sai ta faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka bani mijin aure, Allah ka bani miji na gari, Allah ka bani miji na ƙwarai. Allah ka haɗa ni da wanda in na aure shi zan ji daɗin zama da shi, zan yi farin ciki da aurena da shi." To kullum mace za ta yi wuridin wa zayyana halin nazirin 5,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo fararen zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi, za ki ga yadda Allah zai gudanar da ikonsa a kanki in sha Allah, za ki sha mamakin.